Gashi ma na ji gwamna ya ce za a yi zaɓen local government. Wasu za su shigo, wasu sun samu dama sun yi, ba mamaki wanda suka yi kuma su sake samun wani abu a waɗansu wurare. Haka ake ta tafiya. To amma ka ɗauka ba duk baka samu ba. An mu tafiyar mu haka ba da gudunmawa. Ran da Allah ya sa ka samu, za ka samu. Kuma tsakanin haƙuri da rashin haƙuri duka ba nisa ne da shi ba. Saboda haka nake jawo hankalinku da cewar a ci gaba da haɗa kai, a ci gaba da aiki mai kyau, wanda suke da kujeru su jajirce, su tsaya, su ci gaba da aiki cikin gaskiya da riƙon amana. Yadda yake gwamna zai shiga tarihi a kan yayi nasara, to kai ma ka shiga tsari wanda za a ce a ma'aikatarka ko a inda kake shugabanci ko kwamitin da kake aiki a kai ka yi rawar gani. Wannan shi ne zai taimaka maka gaba ka yi alfahari da abin da ake. Saboda haka ina son daɗa gode muku da kuma cewa daga nan zuwa mako 2 Allah ya yarda za mu sake samun dama sake dawowa domin a ci gaba da wannan aiki. Kamar yadda shi muna sane da harkar local government election, ku ci gaba da haɗa kanku. An ce wata local government ɗin ma mutum sun kai mutum su 20. Dole mutum 20 da yake neman kujera ɗaya, kaga akwai babban aiki. Ina ma kujera 20 ce, ko aka bashi ɗaya ko ya tafi. Ita kujera irin wannan baka yi rarrabawa ka ce kai wannan 1% ko 10% ko 20% ko kuma a rarraba yawan mutane. Amma dai alhamdulillahi muna sane da biyayya ta magoya baya da haƙuri, kuma wanda ita ce ta kawo mu yanzu. Yanzu Allah kaɗai san waye zai zama chairman. Shi Allah shi kaɗai ne. Waye zai zama vice chair, waye zai zama kansila da sauransu. Allah kaɗai shi ya sani. Amma abin da muka sani dai, Allah da duka 'yan Kwankwasiyya ne. Abin da muka sani, Allah da duka 'yan NNPP ne. To in aka zo aka ɗauki lambar kansiloli wajen 484, aka sake ɗiban ciyamomi da vice ciyamomi, ai ba ƙaramar zuga ba ce. To sannan akwai kajima mai local government yana cewa akwai ma supervisor da councilors ma da za a zo a naɗa. Duk wannan abubuwa ne wanda yake in abu na alheri yana faruwa a inda kake a cikin masoya, ko kai baka samu ba, ka kwantar da hankali, domin kamun ka samu kai ma baka samu ba. Ko wataƙila ba zai zo ya rantse da Allah cewa shi zai zama ciyama, tunda abin a hannun Allah yake. Ko mu da za mu zauna a shugabanni mu yi tunani, mu yi tunani, ya za a yi, ya za a yi, ba mamaki abubuwa su taso, sai bayan ka bayar ma a zo a gaya maka abu kaza, kuma shi babba baya koma baya, ba kuma yadda za ka yi, an riga an yi an gama rabansa ne. Saboda haka irin wannan lokaci ya ƙurato, dole sai an hattara a gaya wa masoya kar su cika damun kansu da wani buge-bugen fosta. Kar ka damu kanka da ka je wajen jagorori ka ce za ka ba su kuɗi. Lokacin magariba ya yi, muna addu'a Allah ya kai mu gidajen lafiya da sa'a.